6 ga watan Agusta 2025, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Safar na 1447 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗa wannan ɗaki na taro don gudanar da taronmu na majalisa ta zartarwa, wanda yake shine na 30 tun da muka samu wannan ragaman mulki a wannan jihar tamu. Da farko muna gode Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu iko muke ci gaba da yin ayyuka na alkhairi domin amfanar al'ummar jihar Kano. A kuma muna gode wa dukkanin kwamishinoni saboda irin gudunmawa da ake bayarwa domin ci gaban wannan jiha. Ina so na sanar da membobi cewa tun lokacin da muka yi taro na ƙarshe, abubuwa da yawa sun faru wanda ba za mu iya ƙidaya su ba. Amma iya abubuwan da muka ɗan kintata su ne: na daidai, mun yi biki wanda muka raba wa yara matasa maza da mata takardu na ayyukan ɗaukan su aiki na dindindin a wannan jiha tamu, su 1,038. Bayan wannan, ina mai farin cikin sanar da ku cewa mun ƙara yin biki inda muka je ƙaramar hukumar Makoɗa, muka ƙaddamar da wato raba ire-ire na bishiyoyi miliyan 5 ga ƙananan hukumomin 44 domin a je a shuka su a rage kusantowar hamada cikin wannan jiha tamu. Haka kuma, kamar yadda muka dinga alkawari kuma muka fito da tsari na biyan 'yan fensho kuɗaɗensu haƙƙinsu, wannan karan ma mun yi biki inda muka sake biyan 'yan fensho jimlar kuɗi naira biliyan 6 domin rage musu wahalhalun da suke ciki. Haka kuma ina son sanar da ku cewa an yi biki na yaye ɗalibai a jami'ar Northwest ta Kano, wanda a wannan lokaci an samu karrama manya-manyan 'yan Najeriya har guda huɗu ko biyar, cikinsu har da jagoran mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya samu babban digiri na karramawa saboda irin gudunmawar da ya bayar akan fannin ilimi a jihar nan da ma wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Haka kuma a wannan dai lokaci jihar Kano ta karɓi baƙuncin mataimakiyar shugaban wato United Nation wanda ta zo, Hajiya Amina Muhammad, wacce ta kawo ziyara jihar Kano, inda kuma aka samu aka tattauna tsakanin wannan ƙungiya ta faɗin duniya da kuma jihar Kano akan abubuwa wanda za su kawo ci gaba ga wannan jiha ta. Da a wannan ɗan lokaci mun sami wato bayani na rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda jihar Kano ma ta je har garinsu na Daura aka yi jana'izarsa kuma aka yi addu'o'i. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara yi wa shugaban ƙasar Najeriya da kuma iyalan Janar Muhammadu Buhari da al'ummar Najeriya gaba ɗaya da masoyansa ta'aziyya na wannan rashi da muka yi, da kuma addu'a cewa Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ji shi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Muna gode wa 'yan jarida da dukkan al'ummar jihar Kano bisa irin gudunmawa da ake ba mu. Muna fata za a yi taro lafiya a gama shi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.